Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da kuma Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A yanzu haka za mu kawo maka wasu labarai daga ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso a dangane da wasu al'amura da suke faruwa tsakanin ƙasashen, da kuma yadda za ka ji al'amura suke wakana a tsakanin ƙungiyar da suka kafa ta AES, wanda a yanzu haka mutanen Jamhuriyar Nijar da 'yan ƙasar Mali da 'yan ƙasar Burkina Faso suna maraba lale da irin sabon ci gaban da wannan ƙungiya za ta kawo musu a ƙasashensu. Kamar yadda a yanzu haka dai za mu kawo muku cikakkun rahotannin domin ku saurara ku ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun rahotannin nan, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi-ɗuminsu daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, Mali da Burkina Faso. Kamar yadda aka sani a yanzu haka mai sauraro, al'amura da dama suna faruwa tsakanin ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso akan yadda wasu da yawa suke bayyana cewa ci gaban da ake samu a ƙasar Jamhuriyar Nijar ci gaba ne wanda ya kamata a ce ƙasashe da yawa a yanzu haka suna alfahari da haka. Sai dai kuma wasu da yawa daga cikin ƙasashe ba sa farin ciki da yadda ƙasar Jamhuriyar Nijar take samun ci gaba. Sai dai kuma ka san cewa mai sauraro, ƙasar Nijar tana samun ci gaba ne sakamakon yadda suka haɗe kansu tsakanin Mali da Burkina Faso, da kuma yadda mutane da yawa suke ganin cewa ƙasar Jamhuriyar Nijar da Mali da Burkina Faso idan har suka ci gaba da haɗin kan da suke, to za su samar wa ƙasashensu ci gaba waɗanda za a dinga kwatance da su. Domin kuwa a halin yanzu ka san cewa duk wani tattaunawa da suke ba tattaunawa ce wacce ba ta da muhimmanci ba, tattaunawa ce suke yi a kan ƙasashensu, ya za a yi ƙasashen nasu su ci gaba. Hakan ne ya sa mutane da yawa a halin yanzu suke yaba musu bisa namijin ƙoƙarin da suke yi a kodayaushe domin su ga cewa ƙasashen nasu sun ci gaba. A yanzu haka mai sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba dai ga cikakkun rahotannin ka saurara domin ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Amma muna ƙara tuna maka idan har baka danna mana subscribing ba dai mai sauraro, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakkun rahotannin ka saurara.
Su gani da aka yi juyin mulki wannan kasa, kayan sojoji su tashi, wane sun ta eskadiri ba talakawa ba ne. Mali da aka yi kayan sojoji su tashi, wa suka ta wurin Burkina da suka yi, wa suka ta wurin point de abun ga na 3 août? Ai kasa ne kenan. Wannan inkin 'yan kasa suke neman shi, ba zanken wani shugaban kasa ba ne, ba su da lissahi ne suna wannan lissahi. Amma a wurin mu wata 6 nan muna kira ga sojoji na AES duka gaba ɗaya. Mu kira dai ga namu na Niger su yi hattara. Mun so a kashe su tare da mu gani kunyan su tsakanin su. Sojoji na Benin, na Burkina, mun so a kashe su tare da mu gani kunyan nasu tsakanin su. Sojoji na Mali, mun so a kashe su tare da mu gani kunyan nasu tsakanin su. Saboda mu abu da muke jira, mu a wurin mu mun kira kar su mai da agogo baya, kar saboda kodai, saboda maganan wani ka ba da ka mance albarkan da Allah ya sa muku wannan sojojin. Saboda in ba Allah ya sa musu albarka ba za su zo lokacin da talaka suna bukatan su ba.
Lokacin nan kowa sani muna cikin ya kaka za mu yi da Allah ya kama wannan mutane. Kenan mu a wurinmu su kama juna, kar su sa saboda wani abun lalata wani abu ko abun na duniya, kar su sa su mai da agogo baya, saboda talakawa suna hangen nesa, kar su mai da baya.
Na gode.
Tsakanin su ne muna so su gane mu juna, kar su sa wani ya sa su duka, ba masu ba, talakawa ma an ke su kama jiki. Duk wurin da ka gani wani abu da baka yarda da shi, akwai numéro vert da ya kamata kowane ɓangare na 'yan jarida, kowane television ya sa numéro vert kin kowane lokaci, kowane lokaci, 24 24. Saboda in ka gani wani abu da baka yarda da shi, ka kira sojoji ko wanda ya kamata ka kira su, ka gaya musu wannan wane ya shiga cikin wani gida, ya kamata in gaya musu.
Na gode.
Wannan kuma ya kamata ku kawo mu gudunmuwan ku.
Mun sake dawowa. Dokta, bari in dawo kanka. Ka ji sanarwar da ƙasashen guda uku na AES suka fitar, wanda kuma a cikin sanarwar tasu suna kai tsaye suna zargin wato tsohuwar uwar su ce da Faransa, wanda tun lokacin da suka raba gari da wannan ƙasar ta Faransa sun zarge ta tana ta kitsa kutun gwila na yadda za ta tarwatsa waɗannan ƙasashen. Ya kake fassara wato wannan cece kuce da take karewa bayan su ƙasashen sun ce Faransa ɗin ta shafa musu lafiya, su za su yi jagoranci na samun yanci na kai da kai, amma kuma har yanzu abun ana ta kai ruwa rana?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai ina godiya, ina kuma yin ta'aziyya ga waɗanda Allah ya sa sun rasu da waɗanda kuma sun da ciwo, Allah ya ba su lafiya.
Amin, amin, amin.
Allah kuma ya tsare mana su magabata.
Amin summa amin.
Babban abin da na ji daɗin shi yau maganar da shi wannan Gado ya yi ita ce matsala.
Ya.
Tanki ba a samu cin amana tsakanin sojojinmu ba, har abada ba a samu nasara gare mu. Har abada ka rubuce. Ba haka ta riga ta bar ƙasar ba. Ba sai komi tana cikin ta ba. To wallahi abin da ka ji wannan yaro ya faɗi, in dai har Allah ya sa mun ka sanin mun ka ɗauki karɓi kalimar da shi shugaban su janaral ya ce ɗashi mutu ɗa ne. To wallahi na ce muka ba mu shiga matsala. Babban matsalar da ake gudu ita ce irin wannan. Sai tun abin da muke shi ko da an ci amana shi yau ma Allah ya sa janaral ya rasu, ya yi abin da bar maɗiyan shi na tarihi ta hanyar soje, ya yi abin da bari ta hanyar ƙasar shi da dai sauransu.
A samu cin amana daga cikinsu.
Amma abin da ka ji Gado ya faɗi, wallahi in ba shi an kai ba, babu wata nasara za a ci. Zargi shi suna nan sunan shi zargi, ko da annabi ya ce a ƙasar zambun wa huwa haqqun, yawan zato suna iya tabbatar da abu, balle zato na hukuma, tunda ita hukuma abin da ta sani kuma wanda doka bata da ta bayyana shi ba, ita ta riga ta san shi, ba kamar ire-iren mu ba ne ko sauran mutane.
Wanda kullum hasashe ne ake.
Hasashe na aka yi. In ka ji an hukuma ta ce tana zargi, a ƙa'ida ba zargi ba ne, ta faɗi wannan abu dai ne saboda har lokaci ga yi fitar da shi za a yi.
Su kuma sai sun fito sun Wato saboda 'yan ƙasa a kwana cikin shiri.
Yawa in sau abin da ya sa da sai suna zargi. Mu abin da muka musu godiya, ƙasar nan guda uku sun yi abun da tun da har sun kai dai fito sun ka ji ƙarfin cewa sojojinsu su duka su shirya. Alhamdulillahi, su uku ɗin kuma abin da suke fata, suna fatan ka dan an ka ce an ƙare da Nijar za a ta me ya kama Nijar ta yi bakin jini, wallahi zakar ƙyan Nijar. Ƙyan Mali da ƙyan Burkina ba su yaya ta cewa kurta ɗin ƙasar su ba a zo a kai wa ƙasar su hari.
Gaskiya.
Matsalar mu mun ka kawo ta, dan mu mun kai kira wa jungan mu mun ka ce a zo a kawo. In ɗan adam ya kallace ka ba san ciwon kanka ba, zaman fatalwa ke kallon ka. Ba sai na faɗa ma fatalwa ba, kila ko da dai Gado ya san fatalwa shi da abu da ka san ko in Laraba na faɗin insani. To ka gane ko? To saboda in mutum ba ya kasance a ce maka kamar yadda mutanen mu sun ka ɗauke mu ba sun ka zamo a'a uwarka ce wa kace a zuwa a buga
Ƙasa.
eh, annabi abin da ya faɗi kenan a cikin harshen Larabci, arlu ummukum. Duk ɗan kirki ko in ka je cewa ne tai ka bugi uwata, to gwamma kai ka zo ka buge ta da hannunka. Daga ce dan na farko da in ya buge ta zai buge ka, dan ya san ba dan kirki kake ba, baka koyi ta yawa.
Tunda haka ba shi dama ya zo ya bugi.
To na biyu abu da suke dibi kamar wannan abubuwa, mu mun gaya muku ba suna yan abun ba ne. Yawan ga farbolar din shi tsohon mai kasa, wallahi farbolar na da tun da farko da ya faru mun ka ce inda sun bar shi ga harkar ƙasar Nijar, waɗansu ba su fito sun ka shigo ba, da zu magana nan ta ƙare.
Da an wuce wajen.
Yau a ce maka an yi delegason tsohin sarakuna, malum, tsohin shugabannin ƙasa, ga su an zauna da sauran 'yan siyasa, wallahi da zu magana ta wuce. Amma tun wadda mun ce muku an ka kawo mutanen ƙasar waje sun ka ƙetaro, na ce harka ta lalace. Zakari, sha'anin sulhu abu ne wanda ba shi sai na ta na ganka na ce a'a ai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari rahotannin nan tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ko na ɗan ƙasar Mali ko na ɗan ƙasar Burkina Faso, na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka a kan waɗannan rahotannin da ka saurara. Haka zalika kuma mai sauraro, wanne fata za ka yi wa ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin da Mali da Burkina Faso a kan yadda suke gudanar da al'amuransu a kodayaushe na ganin samun ci gaban ƙasashensu? Ka san cewa mai sauraro, a yanzu haka irin shugabannin da ake so kenan, ba su da wani buri face ƙasarsu ta ci gaba, ba su sa wani dogon buri a ransu ba. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke yabawa shugabannin ƙasashen nan guda uku, domin a kodayaushe fafutukar samun ci gaba suke a ƙasashen nasu. Hakan ne sa wasu da yawa suke yaba musu, wasu kuma da yawa waɗanda suke da saɓanin fahimta suke ci musu tuwo a ƙwarya akan yadda mulkin nasu yake kasancewa. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa akan waɗannan rahotannin da ka saurara? Domin kuwa na san cewa dole za ka fito ka bayyana ra'ayinka akan waɗannan rahotannin da ka saurara. Kuma ka san cewa mai sauraro, wasu da yawa suna ganin cewa idan har aka samu ci gaba a ƙasar Jamhuriyar Nijar, dole za a samu a ƙasar Mali kuma a samu a ƙasar Burkina Faso, domin kuwa kansu a haɗe yake. To mai sauraro, ka ci gaba da bibiyar mu a wannan tasha tamu domin samun zafafan labarai da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.